Kamar muna tare da ku ne yau da kullum akan karatun wannan littafi mai girma mai albarka na maulanmu Shehuna Alhaji Ibrahim Inyass, mai suna Ruhul Adab lima hawa min hikamin wa adabin. Wannan Maulana Sahibul Waqti ya wallafa shi yana dan shekara 21. Muna cikin baiti na 49 insha Allah, wanda yake daga cikin nasihu da Maulana ke muna, za mu dora daga inda muka saya. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu faɗi katari a ciki. Allah Allah ibadallahi, Allah Allah ibadallahi, Allah
Allah Allah ibadallahi,
Allah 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 ibadallahi, Allah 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 ibadallahi, Allah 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 ibadallahi, Allah
Allah Allah ibadallahi,
Allah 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 ibadallahi, Allah. Salisuha irfanu halin nafsi min qadriha wa kaidiha wa dassi. Allah Allah ibadallahi, Allah Allah Allah
ibadallahi,
Allah. Linafsi aibu, lilfuadi aibu, للروح عيب, ليس فيه ريب. الله الله عباد الله, الله الله الله
عباد الله،
الله. لنفس عيب، للفؤاد عيب، للروح عيب، ليس فيه ريب. الله
الله الله
عباد الله، الله الله الله
عباد الله،
الله. فالعدب الآداب يا ذا السالك، فإنه الباب لكل سالك. الله الله عباد الله، الله الله الله
عباد الله،
الله. ولتك خاشعا أخا تواضع، فلست بالوديء في التخادع. الله الله عباد الله، الله الله الله
عباد الله،
رضي الله تعالى عنه وارضاه وعن النبي آمين. Maulana Gausu Alhaji Ibrahim Inyass har wa yau daga cikin nasihu da yake mana, ina kora mu zuwa ga neman ilimi, tun daga na farko da ya ce mu nemi ilimi na sanin Ubangiji. Na biyu, mu nemi ilimi na sanin me ke gyara ibadodinmu, tun daga kan sallah, hajji, zakka da azumi. Mu nemi yadda ake gyara shi, abubuwan da ke gyara shi da abubuwan da ke lalata shi. Mu nemi ilimi sannan mu aikata shi. Sannan na uku ya ce muna sannan mu nemi sanin halayen zuciyanmu, haloli na zukatanmu. Mun ɗauka karatun shekaran jiya, ya ce mana na farko shine ka nemi sanin halin zuciyanka, wanda yake na farko shine al'ammaratu bisu'i, rai mai horo da mummuna aiki. Ka yi ƙoƙari ka gyara zuciyanka har ka kai zuwa ga nafsul lawwama. Daga nafsul lawwama, rai da da'iman, ko zuciya kenan da da'iman tana zargin kanta in ta aikata abin da baya da kyau. Shegan da'iman she ta zargi kanta da'iman cikin abin da take yi, in ta abin da ba daidai ba, she ta tuna ta zargi kanta. Na'am, wannan shine nafsul lawwama. Kai kokar ka gyara zuciyanka har ka komo zuwa ga mai nafsul mulhima, ta inda mai Allah ke yi ma rai ilhami, wa ala fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kamar yadda muka fito nan, ran da muka fito, ma'ana zuciyar da muka fito ita ce nafsul lawwama. Allah na ce mana cikin suratul qiyama, la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ka sani duk abin da Maulana ke faɗi ayan Alkur'ani ne da hadisan manzon Allah. Kamar yadda ya ce muna ita wannan tarika an gina tubalinta ne ussisa bis sunnati wal furqani, an gina tubalinta ne akan hadisan manzon Allah da Alkur'ani. Don shi yau mun je shehu na ce muna Mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu, ai ba shi ke faɗi ba. Allah ya ce mana kalla bal rana ala qulubihim. Mutum ne ya dinga yin mummunan aiki har ta zama sasa a cikin zuciyar shi. Ta kaka zai kankare wannan sasan? Shine hadisi manzo Allah ke ce muna, sallallahu alaihi wasallam, ya ce muna li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalb zikrullah. Yace komai na da abin da ke goge shi ta yi sasa. To abin da ke goge zuciya ta yi sasa ta koma fasfas ita ce mai yawan zikirin Allah. Shine Allah ke ce muna cikin Alkur'ani, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ka sani fa da zikirin Allah ne zuciya take kyau. Don shi daga nafsul lawama sai ka zo nafsul mutma'in mulhima, rai ko zuciya wanda Allah ke mata ilhami. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Da ta fita wannan mulhima sai zo nafsu zakiyya. Sai yake ce muna kad afla man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Duk wanda ya ƙoƙari ya sarkake wannan zuciyar nan, wallahi kad afla, hakikan ya rabauta. So shi a cikin suratul mu'min Allah ke ce muna kad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un. Na'am. Sannan shugabansu ita ce mai nafsul mutma'inna. Bayan ka fita nafsul mulhima, shegar nafsul zakiya. Allah ya sarke ta yanzu haka. Tana daga wannan wurin ka yi ƙoƙari ka ci gaba ka kai wannan nafsun da ke gaba, ita ce nafsul mutma'in. Yanzu ka nasu cikin duk abin da ke kai nasasse ne. Wahiya nafsul radiya wal mardiya. Nafsul mutma'inna ita ce mai radiyatan mardiya, kamar yadda Allah ke ce muna a cikin suratul Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan shine maratibun nufus da muka karanta shekaran jiya. Na'am, don shi a cikin baiti na 50 da na baiti na 50 kenan ya ce mana, na'am, me ya ce? A mun kare salisu wani karantun nan. Na'am, a cikin baiti na 50 she Maulana ke ce muna, ku ji wani magana, lin nafsi aibun, ya ce rai tana da aibinta, lin ruhi aibun, kuma ruhi ma, lil fu'adi aibun, ai zuciya kuma tana da aibinta, sannan lin ruhi aibun, ruhinka tana da aibinta, amma walaysa fihi raibun, babu kunkunto a cikin wannan. Radiyallahu ta'ala no. Lin nafsi aibun, lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Ka duba yadda ya jeranta kalmar. Radiyallahu ta'ala no. Lin nafsi aibun, ya termine da me? Da bawo. Lil fu'adi aibun, lil ruhi aibun, laysa fihi raibun. Shehu radiyallahu ta'ala no. Kaji kalma ko? So shi dole malum masu tsara mai dole. Allah kara wa Shehu karama. Wannan ba za mu je bayanin shi da yawa ba. Mun koma cikin Qur'ani a cikin suratu kaman Kahf kenan ko, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalila. Haka nan ne ko? A cikin Isra kenan, a cikin suratul Isra kenan. Mun gane ko? Na'am. Sai mu je gaba a cikin baiti na 51 inda za mu aje karatu saboda lokaci. Ya ce mana fala adaba, fala adaba ya zasalik fa innahu albabu li kulli salik. Ai ilzamul adaba, ya ku muridai, ya kai dan wana musulmi, ka lazimci ladabi, ka lazimci ladabi, ka sa ladabi a cikin duk abin da ke aikatawa, ka zama mai yawan ladabi, kuma ka yi ladabin nan ta'addabun fi zahirin wa batinin bihi yuraqqal mar'u lil mawatini. Ka yi ladabi a zahiri da a ɓoye, da shi mutum ke samu yake hawa taraki zuwa wani taraki. Don shi fal adabu, Ai ku lazimci ladabi, al'adab ladabi kuwa, ko ku lazimci ladabi, ladabi ya zassalik, ya kai mai shiga ko mai riko da wannan hanya ta sufaye. Saboda me yasa nace ka lazimci ladabi? Fa innahu babu, domin shi ladabi ƙofa ce, ƙofa ne li kulli salik, a dukkan wurin shiga, a duk inda kake son ka shiga, wallahi shi kai ladabi. A duk mashiga sai an yi ladabi. A duk wani wuri da ke son ka tafi, sai ka zama mai ladabi. Kai ko da kana so ka je sallama wurin mai kuɗi ne, shi kai mai ladabi, wanda yake shine abin da kowa idon shi ke kai. Eh, shi ka zo mai ladabi. In ka zo wani, eh, Dangote, don Allah ba ni kuɗi, zai kula da kai? Da kyar ma masu tsaron gidansu za su yi da ka shiga wurin. Amma ka zo, Allah Allah, wani na son gan Dangote ba yi wani. To Allah raba mu da zuwa karya murya a gaban wani saboda roman duniya. Allah raba mu da zuwa karya murya ga wani saboda roman duniya. Ba za mu sawaita zance a kai ba. Wannan ma karatun kuma mu ajiye shi gobe saboda kulawa da lokaci. Malam Hambali, an shayo rana kuma an gaji kuma an fito nisa. Malam Mustapha, shi ku gafarce mu da sauran jama'a. Ya so mu takaita a nan. Muna fata inda muka kuskure Allah shi yafe muna, inda muka fada daidai Allah ya sa muna cikin mizani. Haza billahi tawfiq. Allah karɓi addu'o'inmu, ya karɓi azuminmu, ya karɓi ibadodinmu, ya sa ibadarmu ta zama ibada ne karbabbiya. Allah ya sarke zukatanmu, ya wanke mu zukatu, ya sa mana Allah a cikin zukatanmu. Kuma Allah kai mu zuwa ga wannan maratibu wanda yake na ƙarshen nan, nafsul kamilan nan. Allah kai mu a wannan wurin insha Allah, domin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Iyayen da suka gabata suka riga mu dan gaskiya, da kakanninmu da shehunanmu da malumanmu, Allah jikansu da rama, Allah kara musu karamar lahira, Allah nawwar kabarin su. Wayanda ke cikin halin rayuwa tare da mu, Allah kare kiyaye mu da su, kaman jagoran mu Sayyidi Malam Bakar, Allah kare kiyaye mu da shi, Allah kare sare mu da shi, Allah kare kare mu da shi, Allah kara mu sufansa albarka, ya kara bashi kwazo, kwarin gwiwa da ƙoƙari da ƙarfi da jajircewa a cikin wannan aiki. Iyayensa sun riga mu gidan gaskiya, Alhaji Illo Sabonga dan Mazara Sabonga da uwansa guda mai suna Adama, duk Allah jikansu, Allah sa sun huta, tare da sauran kanninsa wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah jikansu, Allah sa sun huta, Allah kara musu karamar lahira. Mu ma namu iyayen wanda suka koma lahira, Allah jikansu, Allah sa sun huta. A cikin su wanda ke cikin halin rayuwa, Allah kare kiyamu da su baki da. Shehu mu Alhaji Usman Nuhu Sharif, Allah kara mai lafiya, Allah kara mai yawancin lafiya, Allah kara wa sufansa albarka. Iyayensa Malam Sharif, Umma Aisha, Allah jikansu, Allah sa sun huta, Allah kara musu karamar lahira. Rafa ne sai Imam Abbas, Allah jikan shi, Allah sa ya huta. Wansa Imam Mukhtar Abbas, Allah jikansa, Allah sa ya huta. Dukkan su baki da Allah jikansu, Allah sa sun huta, Allah kara musu karamar lahira. Muna roƙon Allah sauran iyayensa da shehunansa da malumman duka da suka ga gaskiya, Allah jikansu, Allah sa sun huta. Allah ba mu albarkacin su, Allah ba mu albarkacin su, Allah ba mu albarkacin su. Muna tawassali da su, albarkacin su, Allah ka yi mana baiwa na ilimi ilhaman, ilimi wanda Allah zaka ba mu ka sanya albarka ciki, ta amfane mu, ta amfani iyaye, ta amfani malumma, ta amfani shehunai, ta amfani al'umma musulmai baki da duka, ta amfane mu nan duniya da lahira. Allah ka mana baiwan shi domin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan wata. Jama'a da ke zuwa sauraron wannan tafsir da muke yi, Allah saka muku da alkhairi. Bukatun kowanne ɗaya a cikin mu Allah biya baki ɗaya. Abinda muke fata cikin rayuwar na alheri, Allah shi muna. Wanda muke gudu muke so na sharri kuma, Allah tunkure muna. Yau ko da yake na karɓi abin addu'a a hannun malum na da suke addu'a, ku gafarce ni, ba komai sa ba, saboda farin ciki ne da jazba ne ta kwashe a cikin wannan tafiya da muke yi na wasala hankulan mu ko waye hankalin mu a cikin tarikan Tijjaniya da kuma fahimtar menene addinin musulunci da abin da Allah ke fahimtar da mu. Allah sa mun dace. Inda muka yi kuskure Allah shi yafe muna, inda muka fara daidai Allah sa muna cikin mizani. Kamin mala ya cika muna addu'a, mu karanta Fatiha, Salatul Fati. Abinda muka roka dukkan Allah shi karɓa mana. Bayan Allah masu taimakon mu zahira wa batinan, Allah taimake su. Abinda suke kashewa suna taimakon da shi, Allah hallafa mu dubun dubun sa baki da domin alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan wata mai albarka. Fatiha ma Salatul Fati. Malam Mustafa, ka cika addu'a.